I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 15 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a ranar Lahadi da ta gabata, wasan hamayya na birnin Manchester, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ta Burnley da kuma yadda Barcelona ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon ta wato Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni. Alhajin Allah Manyu ta sha wuya. Wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. City da ba wani abin kirki suke ba a wannan kakar sun nika Manyu. Gambo Umar kira na ya ce mun kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya haƙura da lamarin Ruben Amorim, kar ma in kuskura in fara kare shi. Nace a'a, ni da aka ce ina da fasfo ɗin ƙasar Portugal ɗin gagara kare ɗan ƙasar Portugal da ni kawai. Za mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Za mu tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din mu ga yadda abubuwa suka kasance a wannan kara da aka jika musu aiki ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu dubi ɓangaren City, ita ma rawar da ta taka yadda ta casa ƙungiyar ta Manchester United da kuma samu nasarar ɗiba maki uku a wannan wasa da suka fafata. Za mu dubi duka waɗannan bayanan kafin mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mu dubi abin ta ɓangarori guda biyu. Shin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakar yanzu haka tana nuna cewar tana ɗauke da abin da ake buƙata domin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne, ko suna haye rijiya da bani domin ganin cewar sun samu manta da rashin wato taka rawa da suke a wasanni da kuma gwagwarmaya da suke a wasanni? Za mu duba abin ta ɓangarori guda biyu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mu gaya makomar ƙungiyar ke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin kuma mu karkare duba wasannin a cikin sansanin Barcelona, tunda Hansi Flick karo na farko ana iya cewar a wannan kakan ya bayyana matuƙar jin daɗin sa dangane da rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Jika musu aiki suka yi, ruwa suka ba su ƙwarai da gaske, gashin gurasar malo dukan wana kama suka musu tare da wato yin musu ɗiban garan mahaukaciya ko shakka babu, inda suka zira musu ƙwallo 6-0 a wannan wasa da suka babata. Za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya ƙwarai da gaske a sansanin Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin kuma mu kammala dukkan bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duba da cewar kwamitin alƙalan wasa da aka shirya domin ganin cewa sun dinga duba na tsanaki kan hukunce-hukuncen alƙalan wasa suke yankewa a gasar cin kofin La Liga sun ba da ba'asi kan jan katin Dean Huijsen, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, karawansu da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga idan baka manta ba a ranar Asabar da ta gabata. Za mu dubi waɗannan bayanan har ma da kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti musamman dangane da kakan wasan da ta gabata, mai horaswa yake ba da ba'asi a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu ɗaure su a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya kafin kuma mu ɗebi kayan mu tafi gida ko shakka babu mu je mu nemi makwancin mu huta a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, dole mu mika saƙon godiya wa jerin mutane ko shakka babu, musamman Muawiya Umar wanda ya turo saƙo ƙwarai da gaske ce a cigaba da kaba ne. Akwai saƙo da ya shigo daga hannun wato Muhammad Sani mai iyali na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ya tabbatar min da cewa a ranar 4 ga watan Oktobar shekara ta 2025 ɗin, wata mai zuwa kenan, farkon wannan wata zai angwance. Na ce to Allah ya kai mu, Allah ya sanya alheri a wannan aure, Allah kuma ya ba da zuriya ɗaya ba shine fatan mu, Allah ya kai mu wannan rana. Eh, ƙwarai ku da gaske. Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ma saƙon sa ya shigo, tunda ya ce fa ƙwallayen ɗaya bayan ɗaya da Barcelona ta zira a karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Muna godiya 100%. Eh, ko shakka ba muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Kafin in fara bayani dangane da wasanni da aka fafata, akwai bayani da nake so yi. Yawa na ga alama wani lokaci sai ina fassara aikina kafin mutane za su fahimci menene abin da nake a wannan matakin. Bayani guda ɗaya na gaskiya shine ko ni aikina ba wai aiki ne da ya kasance zan zo in ga maka abin da kake son ji ba. A aiki ne wanda ya kasance zan ga maka abin da ya kamata ka sani ne akan harkar ƙwallon ƙafa. Ni aiki na kenan, ba an ga maka abin da kake so ka ji ba. Ka gani abin ya kasu kashi biyu. To abin ya kamata a rarrabe shi ne, ina ga shi yasa nace zan yi ɗauki lokaci domin ganin cewa na warware wannan bayani ɗaya bayan ɗaya. Aiki na kenan, ba wai in zauna ni ba ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ne ko Manchester United ko Real Madrid ko wani Liverpool, a'a. Damuwa na shine in faɗi abin da na gani. Kuma matsalar guda ɗaya a wannan mataki ita ce ni ɗan adam ne, ni biyar ne ma ba tara ba, kuma ban cika shida ba ma balle goma. Ni biyar ne, Ba zan iya baka abin da kake buƙata ba. Shine babbar matsalar da muke fuskanta. In zaka amince da wannan bayanin, to zaka samu sauƙi da kwanciyar hankali da rufin asiri. Ni ba zan iya baka abin da kake buƙata ba. Kwarai ku da gaske, Allah ne zai iya baka abin da kake buƙata. Ni dan adam ne, yanda Allah ya halicce ka haka Allah ya halicce ni. Ba zan iya yi maka komai ba sabanin wanda Allah ya yi maka. Wannan abin da gana Allah ne ya bani shi din ma. Kuma ina daidai gwargwado na da ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi akan harkar, dan har yanzu ɗan koyo ne nake duk wannan abin da nake din. Dan haka ba zan iya maka abin da kake so ba ko na minti guda. Ita kuma ƙwallon kafa daɗi gare ta. Ka gane ai, mugun daɗi take da shi. Daɗin ta guda ɗaya kuma shine idan aka zo kowane mataki kowa yana da nasa ba'asin da zai iya bayarwa a kore shi, amma kuma gaskiya guda ɗaya ce. Ka gane abin ai? To shine bayani. Ni kawai abin da in ka amince da wannan bayanin na ka riƙe shi hannu biyu, ƙwallon za ta zo maka da sauƙi. Duk abin da na faɗa wannan shafi zai zo ma da sauƙi kai ma. Magana ya riga da ya ƙare. Duk wasu kunce-kunce a wasanni, duk bayanin da zan yi, ka saka a ranka cewa ni biyar ne, ban cika shida ba, balle kuma a kai ga matakin tara ma, balle 10. Yawa ina iya ƙoƙari na ne kawai. Wannan dare da nake bi ina ta hana kaina bacci, ina ta surutu ni kadai ni na da bayawa wannan, ka rabu da ni. Dama ni haka Allah ya tsara min rayuwa, haka zan zo in fafata ta. Sai ka ƙyale ni in ya buna. In ka ga ya ma shikenan, in bai maka ba ma alhamdulillah, sai an rabu salin alin ko ba haka ba. Asiri a rufe, hankali a kwance. Shine lissafin. Ba sai ya tsaya na buga hankali wannan ya ce wannan wancan, a'a, da Allah da Annabi bata kai ga haka ba. Ba za mu tashi a kabarin mu ranar lahira Allah ya tambaye mu akan wannan harka ta ƙwallon kafa. Bai dace ba. In bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba, bai kamata ba. Ka sa a ranka ni biyar ne ba ma tara ba, ko ban cika shida ba balle 10. Dan haka sai komai da na faɗa zai zo maka da sauƙi, ka amince da shi, magana ya riga da ya ƙare. Ba sai ka tuhume ni akan komai ba. Hankali a kwance, magana ya riga da ya ƙare. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wasa da suka fafata a wato wasan hamayya na birnin Manchester a ranar Lahadin da ta gabata. Korafi dai ya kare akan mai horo Ruben Amorim. Ni manya ne ma ban san ina shiga ba wallahi. Ni na ce zan nemi manya da kaina, amma Allah bai na samo shi ba. Billahi lazi. Ya yi shiru abinsa kaman bayana. Shugaban magaba Manchester United ya ɓace ɓat kaman bayana. Mutum ɗaya ne ya yi ƙuru ya taso domin ganin cewa ya ba da ba'asi dangane da wannan karawa. Kwarai ku da gaske, baba mai Manchester United Muhammad Mu'azzam ba ma shiru na jinsa a group suna ta bayanai bayanan su. Nake wannan ya magana ake na cikin gida. Bai kamata in tofa albarkacin baki na dangane da wannan ba'asi da ake bayarwa ba, in yi shiru kawai shikenan. Tunda na san abin da zan faɗa ba shine zai kasance abin da suke son ji ba, shine matsala. Yawa saboda suna ba da rinjaye, musamman Gambo Umar na Manchester United, kira na da yi cewa ya kar ma in nemi wani uzuri in ba Ruben Amorim. Abu guda ɗaya kawai shine Ruben Amorim shine yake da laifi 100% dangane da wannan wasa, rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta yi. Nace to shikenan, mu dai za mu yi binciken mu, za kuma mu yi ƙoƙari na ganin mun saka abin akan skeli, mun dan samu daidaito a kowane ɓangare. Idan da dama aikin kenan, aikin kenan ƙwarai da gaske. To me horas da 'yan wasan Manchester United, alƙalamar ƙididdiga sun tabbatar da cewa a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tun da aka yi wato yaƙin duniya na biyu, babu mai horaswa da yake da mummunan tarihi kamar Ruben Amorim. Abin da bayanai suka tabbata, ka sani abin da ya fi damuna shine wai yaƙin duniya na biyu na ce to fa Amorim gaskiya an binciko shi kuma an samu damuwa ƙwarai da gaske dangane da wannan alƙalmar ƙididdiga. Magana ta gaskiya shine ko kowa yana da laifinsa dangane da wannan kara. Kamar yadda muka magana da baba mai Manchester United kenan, kowa yana da nasa laifin, da muka kasafta laifin kuma kowa ya kwashe nasa a wannan ganawar da muka yi tsakaninmu da shi. Kwarai ku da gaske, saboda tun a farin farko tawagar da mai horaswa Ruben Amorim ya ɗauka akwai alamomin tambaya. Mataki na farko shine farawa da Manuel Ugarte a wannan wasan. Saka Bruno a tsakiyar fili karawa da Manchester City da ka sani za su mamaye tsakiyar fili, za su yi ƙoƙari na ganin sun hukunta ka ko shakka babu. Ya ɗauki Amad Diallo ya saka shi a gurbin da ba nasa ba, ya saka Bryan Mbeumo a ɗaya ɓangaren wanda ka sani Amad Diallo ya fi so ya buga ƙwallo ta wannan ɓangaren hannun dama. Shi abin da yake so kenan, an ɗauke shi an saka shi a ɓangaren hannun hagu ta gaba, wanda wannan ya ƙara tirsasa masa yin gwagwarmaya a wannan kara ko shakka babu. Nace to tun daga nan an samu matsala 100% a wannan wasan. Tun daga nan mai horo Ruben Amorim ya kwafsa, amma kuma duk da haka mintuna 45 na farko na wasan sun yi ƙoƙari fa. Maganar gaskiya sun yi bakin ƙoƙari a wannan karawa. Ya kamata a ce su ma akalla sun dake sun zira ƙwallo ɗaya a waɗannan mintuna 45 na farko, amma ba su yi amfani da abin da suke ƙoƙarin haɗawa ba. Sun gagara shigo da Benjamin Sesko wasan, sun kuma gagara domin ganin cewa Bryan Mbeumo ya shiga cikin wannan wasa ya ƙoƙarin zira ƙwallo. Amma Diallo kamar dai kawai ya buga wannan gurbi ne ba tare da an san me ya buga ba, shi ma kansa in ka da shi zai ce maka bai san wani abin kirki da ya taɓuka a gurbin da mai horoson ya saka shi a farkon wannan wasan ba. Ka gane lissafin ai.
Mutane suna nan suna ƙorafi, kun ce a fara da Benjamin Sesko, an fara da shi yanzu. Senne Lammens ma ana ta bayani. Baba mai Fufura, baba mai Manchester United kan dai kira da muna magana, ya tambaye ni menene dalilin da ya saba a fara da Senne Lammens, sabon mai tsare ragar ƙungiyar ba. Nake masa ba wani abu ba ne illa iyaka Amorim ɗin baya son sanya matsin lamba akan wannan mai tsaron raga tun kafin a je ko'ina. Bayanin kenan. Daga zaran ya jefa shi a wannan wasa aka zira masa ƙwallo uku nan a raga, magana ya riga da ya ƙare. Kwarin gwiwarsa ta riga ta mutu kenan tun kafin a je ko'ina. Shi yasa babu sauri, wasa mai sauƙi zai zaba wanda babu matsin lamba, kuma yana da tunanin cewa Manchester United din za ta iya nasara, shine zai fara da wannan mai tsaron raga. Duk da Bayindir ɗin ma shirman zai wannan wasan fa. Shin na ga maka na zauna na kalli bayani daga bakin tsohon mai tsare ragar Manchester United Michael Schumacher ɗin, Schmeichel da shi da Michael Owen, wannan dan wasan gaba, wannan mai tsaron raga, duk sun yi bayani dalla-dalla dangane da ƙwallayen da aka zira mai tsaron raga Altay Bayindir na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Magana ta gaskiya shine kawai dai ya shirman sa ne, magana ya riga da ya ƙare. Ƙwallayen da ya kamata a ce ya ƙara haƙuri ko kuma ya ƙara matsowa domin ganin cewa ya kulle damammaki da Erling Braut Haaland yake da shi a wanto wannan gaban raga na Manchester United din, yayi bacci duka waɗannan guraben. Shine inda aka samu matsala. Kuma Amorim ana buga wannan wasan Shaw ya buga shirme tafi 10,000, kusan minti 100 ya buga a wannan wasan, ina ga maka shirmensa kawai. Haka zalika Bruno Fernandes, amma barin Bruno Fernandes a filin ban ga laifinsa ba, saboda Bruno babban dan wasa ne, kuma kana iya tsammanin a kowane minti Bruno yana iya baka abin da babu dan ƙwallon da zai iya baka a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Magana ta gaskiya kenan. Wala City wani dabara suka yi. Manyu suka bari suka mallaki ƙwallo bayan hutun rabin lokaci, su kuma suka hukunta Manyu a abin da ya kamata a ce Manyu sun hukunta su tun kafin hutun rabin lokaci. Kusan ka gane bayanin Ruben Amorim, yadda ka san ya zauna ya kalli abin da yake cikin zuciya na lokacin da nake kallon sa yana gana da manema labarai. Ka san wani lokaci gwanda ka kalli bayanin akan ka karanta. Ina zaune a gaban talabijin ina bibiyan bayanai, sai gashi nan an zo kansa, bayanin da ya kuma ya zo daidai da abin da nake tunani kan wannan kara. Sai riƙa ce fasfo ɗina na ƙasar Portugal yana aiki kawai. Ina ga maka billahi lazi. Amma Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa idan ka kalli ƙwallayen da aka zira wa Manchester United, duka waɗannan ƙwallayen Manchester United tana iya hanawa a zira mata su, kamar yadda mai horas ya bayyana. Ya bayyana cewa United din za ta iya abin da ya faka ƙwarai da gaske, musamman a ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta zira. Abin da mai horas ya faɗa kenan. Ya bayyana cewa Leny Yoro ɗan wasa ne wanda a wannan wurin ya yi ƙoƙarin tare gidansa ne ta waje maimakon ya shigo domin ganin cewa ya kulle ƙofar da ɗan wasa wato Jeremy Doku yake da shi a wannan lokacin, har ya ba da ƙwallon ya gagara tare shi. Tun a farin farko ma Manuel Ugarte miƙe a wannan wurin har aka samar kosi aka fito da ƙwallon, Allah kaɗai isan masa. Ni shine abin da ya dame ni, kuma duk mai horo son bai yunkuri na ganin ya cire su ba. Wataƙila kana iya cewa farawa da ɗan wasa wato Manuel Ugarte dai yana da wato nasaba da wasanni da shi ɗan wasa Casemiro je murza a ƙasar Brazil. Ya yi dogon tafiya a jirgi ya iso wannan birni na Manchester kafin kuma ya shiga fafata wasanni, amma ai ya rasa wasa na biyu da suka fafata saboda an dakatar da shi. Ina ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Bolivia ne bai zira ba, ya riga duk 'yan wasan da suka tafi dawowa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United sakamakon wannan dakatarwa. Amorim ya bayyana cewa babban bambanci tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shine yanayin da City ta yi amfani da ƙwallo lokacin da ta ɗauki ƙwallo ta yi zaru-zuga, transition a turance. Yace wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu damammaki wanda ta amfani da su, Manyu ko ta samu nata, amma ta gagarin komai da su kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace a wannan lokacin ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City din ta wahalar da Manchester United wajen amfani da wannan ɗaukan ƙwallo a gudu da shi. Yasa nake maka bayan hutar rabin lokaci da bara suka musu ƙwallon suka ba su, su kuma duk lokacin da suka ɗauki ƙwallon sai a nemi gudu ko sai a bashi sai tafi. El Haaland da haka duka ya zara ƙwallon nasu guda biyu. Duk da haka ya zara ƙwallayen nasa guda biyu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ƙwallo na farko, Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya yi bayani kan wannan ƙwallo ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa akwai 'yan wasa aƙalla mutum huɗu a cikin akwatin yadi na 18 da suke tare da Phil Foden, amma duk cikinsu babu mutum ɗaya da ya yi motsi domin ganin cewa ya dakatar da Phil Foden daga dasa wannan ƙwallo da ka a ragar Manchester United. Baka isa ka ɗora mai horoson ba, baka isa ka ɗora masa ba. Su ne kamata su yi wannan wajen, ba dabaran wasa ko salon wasa ba ne. Wannan wajen bayani ne kawai na maganar 'yan wasan su saka zuciya su buga ƙwallo ta hanyar da ya dace, su yi ƙoƙari na ganin sun cire duk wani abu da ya zo akwatin yadi na 18 na wannan ƙungiya. Ba wanda ya motsi a cikin su, ƙwallo ɗaya a raga. Amorim ya ba da wato bayani dangane da takacinsa na ƙwallo na uku da ɗan wasa Erling Braut Haaland Nizra, inda ya bayyana cewa a wannan wurin Rashin nagarta na mu'amalan 'yan wasan a fili shine abin da ya ji aka zira musu wannan ƙwallo ta uku a raga, kamar da mai horoson ya bayyana. Dan ya bayyana karar a fili yake tabbas haka abin yake. Kuma idan ka dubi tsakiyar filin zaka ga dan wasa Manuel, menene sunansa, ba Manuel wato Harry Maguire da shi da Luke Shaw, su anan ne suka yi katobarin suka haɗa kansu aka samu damuwa shikenan. Erling Braut Haaland ka san in ya tafi magana ya riga da ƙari, gashi mai tsaron ragan ya bashi tallafi mai kyau, ya buɗe mar ƙofar da yake buƙata, ya kuma zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar bai dasa aya a nan ba, inda ya bayyana cewa irin waɗannan wasanni ya kamata ce ƙungiyar ta jajirce, ta taka rawa, ta kuma ba da guduma 100% a wannan filin wasa. Amma ya ce ina ko kaɗan ba su yi wannan ba, a gwagwarmaya suka yi. Mai horoson ya bayyana cewa dai a daidai wannan lokaci tabbas ya fahimci takaicin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman la'akari da shi a ganinsa damarmakin da ƙungiyar ta Manchester United ta yi amfani da su, inda ya bayyana cewa yana ganin ya kamata a ce Manchester United din ta zura ƙwallo a wannan karawa. Damarmakin da suka yi bari ba wanda suka yi amfani da su ba, damarmakin da suka barar. Shi kansa baban mai Manchester United a bayaninsa cewa yi da aka zo matakin Bryan Mbeumo da shi da Casemiro, ƙwallon da suka zubar, yace Amorim ne zai ci waɗannan ƙwallayen? Nace wannan tambayan ya burge ni a cikin zuciya na haka na faɗa. Amorim ne zai ci wannan ƙwallon? Ai ba zai iya ci ba. Ka gane Mbeumo maye ne, akwai wani ƙwallo da ya ɗirke ta wanda nagartar mai tsaron ragar Manchester City Gianluigi Donnarumma ta fito ƙarar a fili a wannan wurin. Tun da dama abin da suka siyo shi yake nan a cikin sassanin wannan ƙungiya, ture ƙwallaye, ta fito ƙarar a fili a wannan wurin. Amma kuma ya samu damar da daga buhu sai tukunya, juya kafarsa kawai zai ƙwallon ta shiga, ko bai ci ba akwai Joshua Zirkzee a bayansa, yana iya gara wannan ƙwallon a zare, magana ya riga da ya ƙare. Casemiro ma fa baya satar gida, wallahi Casemiro ma baya satar gida, in ya ci ƙwallon nan kai tsaye za a bare ta, amma ina babu ƙwallo a raga. Shi sa Amorim yake bayyana takaicin sa karar a fili. Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki dole ne a wasan sa na gaba su inganta waɗannan ababen domin ganin cewa sun taka rawa, musamman ɓangaren zira ƙwallaye, su dinga zira ƙwallaye kamar da mai horo sun ya bayyana. Ba wani maganin ƙorafi, bayanin sa haka yake, wallahi bayanin sa haka yake, ko mun ki ko mun so tabbas bayanin Amorim haka yake. Amorim bai karkare bayanin sa ba, sai da ya zo matakin da ya bayyana cewa shi mai horaswa ne wanda a wannan mintin, a wannan lokacin ba shi da wata aniya ko wani minti guda na ganin ya sauya salo da kuma dabaran wasa da yake amfani da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amorim ya bayyana cewa idan har mahukunta a sansanin Manchester United suna buƙatar a sauya wannan salo ko dabaran wasa, tabbas abu ne wanda fa shi ba zai canja ba, sai dai idan shi za a canja shi. Yace Allah biya coach. Ya abin da nace Allah biya coach, Allah biya coach kawai shine bayani. Yawa a canja ka ne, in ba za a iya canja ka ba kuma a barka ci gaba da aiki kawai shikenan oga. Kuma dama ka sani maganar gaskiya shine yanzu irin rawar da ya taka aka zo wannan matakin ya jajirce cewa sai wannan sal yana canja shi kenan, an samu matsala. An samu gagarumar matsala akan wannan lamarin ko shakka ba. Amma na ga maka matsalar tsakiyar filin nan fa akwai damuwa. Wallahi ba za su yi nadamar rashin tsaye dan wasan tsakiya a wannan kasuwar da ta gabata. Za su yi gagarumar nadama. Amorim ya rubuta takardar wato haƙuri na musamman wa magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United a Ghana sa da manema labarai, inda ya bayyana cewa magoya bayan ƙungiyar a wannan mataki shi mai horaswa ne wanda ya fi kowa jin takaici dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, amma kuma kowane hukunci ya zo bayan irin wannan gwagwarmaya da Manchester United ta yi, tabbas zai amince da wannan hukunci hannu biyu kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa zai canja ne a lokacin da ya ga dama, a lokacin da kuma shi ya gani cewa ya dace canja salo da kuma dabaran wasansa. Yanzu dai Manchester United ta murza wasanni 31 a gasar ajin Premier ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Nasara takwas suke da shi. Wannan shine kaka mafi muni da ƙungiyar ta taɓa farawa ƙarƙashin jagorancin kowane mai horaswa a tarihin ƙungiyar gaba ɗaya, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Yanzu dai Amorim ya sani Allah duk wuya da ya kamata ya tsinto maki shida karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford da kuma Sunderland. Don wasan su na gaba da Chelsea ne. Kana iya cewar wannan ka sake ɗaga kafa saboda da alama zai yi wuya a samu maki a wannan karawa ko ɗaya ma gaskiya. Amma kuma karawansu da Sunderland da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ya kamata su kwaso maki a wannan wasan. Kana iya cewar sata dama City sun fi su. Eh ƙwarai dama City sun fi su ko shakka ba, duk gwagwarmayar City ai ba za ka haɗa su da Man U ba. Magana ta domin Allah a shekarun baya bayan nan, amma kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya yanzu dole ne Amorim mai jajirce, dolensa ne domin ganin cewa ya karɓo maki shida a wannan wasan. Ka san magana ta gaskiya shine ko wasu ma idan ka kalle za ka kamar ba su da niyyar buga ƙwallon, babu ƙwarin gwiwa. Amma kuma me yake ba da ƙwarin gwiwa tawagar 'yan wasa? Nasarori a wasanni. Nasarar kuma shine abin da suka gare har yanzu. An ce Amorim tun da ya karɓi aiki a sansanin Man U watan Nuwamba da ta gabata, yanzu ana maganar kusan shekara guda. Tun daga wannan lokacin zuwa yanzu Manchester United ƙungiya ne da bata yi nasara a wasanni biyu a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Kaga wannan ba tarihi ba ne mai kyau ko na minti guda gaskiya. Amma kuma me Bayani na gaskiya shine mai horaswan yanzu ƙungiyar tana haɗa damammaki, tana ƙoƙari na ganin ta zura ƙwallo, amma kuma ƙwallayen sun ƙi shiga raga. An kashe fam miliyan 200 an ce fa ɗan wasan gaba, ya kamata a gani a ƙasa ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake sansanin Manchester United mu dubi ba'asi a cikin sansanin Manchester City, sakamakon cewar City ta samu nasara a wannan wasa da suka fafata har da ci 3-0. Gasar mai muna iya zama mu yi bayani mu ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana cikin tashin hankali, abubuwa ba sa tafiya ne suka kamata, amma a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta taimaka musu, sun da kan ganiyarsu, sun kuma taka rawa a wannan kara. Magana ta domin Allah kenan. Wallahi na gama City sun da da kasan tsohuwar City da muka saba gani, amma kuma nagartar 'yan wasan kenan dama. Abinda nagartar 'yan wasa zai baka kenan. Kamar da Amur ya bayyana, su ma sun samu irin waɗannan damammakin da ba su yi amfani da su ba lokacin da suke iya ɗaukar ƙwallo suna tsaga ƙungiyar ta Manchester City, 'yan wasan ta suna wannan guje-guje da tsalle-tsallen, suna ɗaukar ƙwallo a matakan da suke buƙata a ɗaya ɓangaren na wato wannan filin wasa, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Amma a ƙarshe mai faru? Nagartar 'yan wasa. Erling Braut Haaland shine mutumin da ya jagoranci tawagar ƙungiyar ta Manchester City, tunda idan baka manta ba a bayaninsa kafin tunkarar wannan wasa ce tawagar 'yan wasan City ta sauya, kuma ya kamata a ce ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda za su jagoranci wannan tawaga na ƙungiyar ta Manchester City. Tabbas ya jagoranci tawaga a wannan karawa. Ya zura ƙwallaye 129 a wasanni 150 wa City a gasanni daban-daban da ya fafata. Yana da kusan ƙwallo 89 fa a gasar ajin Premier ma na ga maka billahi azum. A wasanni da ya buga da basu fi 105 ko 110 ba. Bayan nan maye ne, ba mutum ba ne ba. Ba mutum ba ne. Yanzu haka ya shiga kakarsa ta huɗu a ƙasar Ingila, amma ya zo kan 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 da ɗan wasan da ya fi zura ƙwallo a wasan hamayya na birnin Manchester. Wayne Rooney ne. Wayne Rooney ne yanzu haka suna kan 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 ƙwallo takwas takwas suke da shi a cikin jerin 'yan wasa wanda suka fi zura ƙwallo a wasan hamayya na birnin Manchester. Bayan nan maye ne. Kamar ta Erling Braut Haaland maye ne. Ina ga kakan da ta gabata ne a shugaban magoya Manchester United IBS kona a gaba kan Erling Braut Haaland ɗin nan, yanayin da ya fara kakan wasa yana bala'i yana zura ƙwallaye. Kaga dai yanzu kun iso ya jika muku aiki kuma magana ta gaskiya kenan. Wala amma gayan maye ne, ya san zare kuma ya san aikinsa 100% ko shakka babu a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Shi damuwarsa shine kawai ka bashi ƙwallo, in dai ka bashi ƙwallo a matakin da ya dace zaka tsinto ta a zare ne kawai, babu wani damuwa ko na minti guda. Phil Foden shi ma taka rawa a wannan karawa. Wannan tawaga kamar da na ga maka ta tuna mana tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na shekarun baya ne, irin rawar da suke taka irin waɗannan wasanni. Rabansu da samun nasara a wasan hamayya na birnin Manchester City shekara ta 2024 lokacin da suka fafata da ƙungiyar ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Erik ten Hag. Yanzu dai a wannan shekarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙara samun nasara a wannan wasan hamayya, duba da cewa sun samu nasarar wake Manchester United. Maganar gaskiya shine ko ana ta bayani kan Gianluigi Donnarumma, Gianluigi Donnarumma ba zai iya amfani da ƙwallo da ƙafarsa ba, zai iya buga ta ba. A kullum ina ga muku, ainihin aikin mai tsaron raga shine ya tabbatar da cewa ƙwallo bata shiga zaransa ba. Ka gani ƙarar a fili ba wanda ya magana dangane da yanayin buga ƙwallon sa, shi an bashi ƙwallon ma ɗirka ta kawai ke dirim zai tima, babu abin da ya dame shi, ku je can ku ƙarata. Shi dai kar ya tsinci ƙwallo a zaransa shine damuwarsa. Kuma dama abin da ake buƙata kenan, tunda duk mun amince cewar wannan mai tsaron raga yana ɗaya daga cikin fitattun masu tsaron raga a duniyar ƙwallon ƙafa idan aka zo ga matakin tara ƙwallo, hana ƙwallo shiga raga. Kuskuren manyu sallamar David de Gea. Sai na tabbatar da haka. Kaga wannan mai tsaron raga da yake tura ƙwallaye kuwa kan bala'in nan. Wannan ƙwallon da Mbeumo ya ɗauko ta, ina ga maka billahi azum tafi. Ka san akwai wani wanda a farko farko Benjamin Sesko ma ya so shan matarsa ba. Ya bugo wannan ƙwallon wanda an tarewa mai tsaron ragan bai ga me ya faru a wurin ba, aka buga ƙwallon amma ya ture. Ya kama ƙwallon, magana ya riga da ya kare. To amfanin ka sai mai tsaron raga wanda ya iya tura ƙwallo, ya iya hana ƙwallo shiga zaransa kenan. Ba ɗan kame kame ba. Wallahi na ga maka ba ɗan kame. Ka kalli yanzu irin su Onana nan yanzu ina amfanin sa, yanzu gashi an yi rabon waƙa ubanka, maganar gaskiya wallahi tallahi. Abin da ya faru kenan a sansanin mun, amma kaga jiya Ligi Donnarumma nan tun daga mintin farko ya nuna cewa za a je da shi 100%. Bayan karkare wasan, shi da kansa Erling Braut Haaland ya ce tabbas suna buƙatar wannan nasara sakamakon yanayin yadda abubuwa suka kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya kafin hutun wasannin ƙasashe. Tunda Erling Braut Haaland yanzu tun kafin a je ko ina a wannan kakar ma yana da ƙwallaye 5 a ragar jerin ƙungiyoyi tunkara, 2 a ragar Wolves, 1 a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, ga biyu sun fito a ragar Manchester United a wasanni guda huɗu kacal da ya fafata a wasanni na wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Yanzu dai sai dai su mai da hankali kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a tsakiyar mako, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kevin De Bruyne zai da filin wasa na Etihad, wasa da za su murza ko shakka babu, kamar yadda jadawali ya tabbatar na wannan gasa na cin kofin zakaru.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Baba na mu dubi bayani a cikin sansanin Liverpool ƙwarai da gaske, kafin kuma mu dubi bayani a sansanin Barcelona mu karkare ba a sikan wasanni, sai kuma karkare faifan bidiyon gabaki ɗaya sansanin Real Madrid. Ka gane abin burgewa ne a ce kuna gwagwarmaya amma kuma duk wuya duk rintsi kuna samun nasara. Eh, duk wuya duk rintsi kuna samun nasara, amma kuma irin wannan salon ba a iya tabbata a kansa, shi ne matsalar. Ka gane ba zai taɓa yiwuwa ku tabbata a haka ba, kullum sai dai zama da cewa a gwagwarmaya za ku samu nasara a wasa. Wata rana tana iya makalewa, wata rana ko za a zara ɗaya ku gagara warwarewa. Shi ne matsalar inda take a gasar ajin Premier a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na ga maka. Amma kuma idan muka kalli abin da wani ɓangare kuma muna iya cewar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool suna nuna alamu ne na cewar za su iya zama zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. La'akari da irin gwagwarmayar da suke a wasanni, kuma a ƙarshe suna samun mafita, suna samun hanyoyi, suna zira ƙwallo a raga, suna kuma samun nasara. A gefe guda kana iya cewa suna amfani da wannan sakamakon ne domin ganin cewar sun rufe mana ido gaba ɗaya. Mu manta da duk wani abu na irin gwagwarmaya da suke a wasanni na zira ƙwallo a raga. Abin da ya bani mamaki shine ko baya da aka tashi a wannan wasan, shi da kansa Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Liverpool ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wannan kara gwagwarmaya ta kuma ba wai ta haɗa wasu damammaki ba ne masu yawa a wannan kara kamar yadda mai horar ya bayyana. Nace to me amfanin kuɗin da kuka kashe kuka sayi Florian Wirtz? Ban miliyan 118 ɗin me amfanin su? In dai za ku iya sayan Florian Wirtz da wannan kuɗin kuma ba zai iya haɗa wani abu na kirki ya zama na cewa ya buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a wannan wasan ba. To shine ina amfani? Ba amfanin kuɗin kenan ba. Wannan wasan ne kamata a ce Florian Wirtz ya ɗauki wasan, ka gane ai, ya mai da wasan nasa. Kawai da in ya ɗauki ƙwallo sai dai kaga ya cire wani ƙwallo wa Hugo Ekitike, ya ɗauki ƙwallo kaga ya sallami Mo Salah, ya ɗauki ƙwallo kaga Cody Gakpo daga shi sai mai tsaron raga. Amma ya rasa yadda za a yi wani abin kirki a wannan wasan ma gabaki ɗaya. Billahi lazi na ga maka kuma ban miliyan 100 da kuka san irin wani baki ne wallahi da ya shige sansa. Ko Salah da a ce Salah ne tunda ba nasu ba ne namu ne. Wallahi da a ce wani baki ne ko dan abu da yanzu sun samu a gaba ana ta bayani. A ce ai ya buga wasa huɗu bai zira ƙwallo ba, bai ba da tallafin zira ƙwallo ba, babu abin da yi kasa za a yi ta bayani na ga maka. To amma nasu ne shi yasa ka ji tsit shiru kawai kake ji na ga maka. Idan ka kalli yanayin yan wasan da Liverpool suka cefano a kasuwar ta gabata akan takarda zaka ce kar mutane za su yi. Amma kuma maganar gaskiya shine ƙungiya ce wacce take gwagwarmaya a halin yanzu wajen samun nasarori a wasanni. Sun buga wasanni huɗu, sun haye rijiya da ba'a da yawa daga cikin waɗannan wasanni. Tun daga mintin farko karawarsu da AFC Bournemouth gwagwarmaya suka yi, wasan su na biyu kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United sun haye rijiya ne da baya, wasan su na uku da suka fafata da Arsenal. Wannan kana iya cewar ƙarfi ya zo ɗaya, dama ana buƙatar wani abu na musamman ne domin samun nasara irin wannan wasan. Amma karawa da Burnley, wanda Burnley ta tara gida da kyau ƙwarai da gaske. Burnley sun taka rawa wajen ganin cewar a ƙarshe ba su samu rashin nasara a wannan wasan ba, amma shirman Hannibal Mejbri tsohon ɗan wasan Manchester United shine tabbatar da cewa Liverpool ta tsira da wani abu a wannan kara. Ka ɗauki bugun da ka sai mai tsaron gida ka ba Salah irin wannan lokacin, kai ma ka san aradin Allah sai ya ci. Wallahi tallahi sai ya cinye su. Jazaman ne na ga maka sai ya cinye su. Wasannin dai ga su nan ga yadda suke. Ana gwagwarmaya amma kuma ana cin su. Ni shine abin da ya fi bani tsoro da lamarin Liverpool a wannan kakar. Billahi lazi na ga maka. Duk wannan uban wahalar da suke sha a ƙarshe dai za ga sun zira wata ƙwallo ƴar banza sai su ci. Sai su samu nasara a karawa. Wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley kusan kai tsaye na ga maka haka abin ya kasance duka a cikinsa. Amma kuma a ƙarshe sun samu hanyar su. Salah ya zira ƙwallo, magana ya riga da ya ƙare, sun kwashi makin da suke buƙata a wannan wasa, wato maki 3 cikin. Wanda ka san fa maganar gaskiya shine mun yi tsammanin Isak zai buga wannan wasan, amma Arne Slot ya tabbatar da cewa zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid a tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yace watakila Laraba watakila Lahadi yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar ɗaya daga cikin waɗannan wasanni. Amma alamar tambayar ita ce, shin zuwan Isak zai ƙara nagarta ne wa tawagar 'yan wasan gaba na Liverpool ko kuma ya ne abin zai kasance? Ni har kullum ma tambaya na shine Ekitike zai cire ya saka shi ko Cody Gakpo ne zai fita? Muhammadu kan ba mata shi saboda Salah ba zai iya taɓuwa ba, ko kowa za a iya taɓa shi ba za a taɓa iya Salah ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cikin jerin wasanni da suke fafata. Amma kuma yanzu fa kiɗa za ta canja fa, kuma dole ne rawa ya canja a cikin sansanin wannan ƙungiya na ga maka. Dan in ka dubi wasannin ina ga wannan kakar muna iya cewa sun samu nasara a karawa da Newcastle United da Arsenal yanzu haka tun kafin aje ko'ina. Amma fa kafin hutun wasannin ƙasashe na watan Nuwamba za su tunkari Atletico Madrid, za su buga da Manchester United, Chelsea tana nan tana jira, ga Real Madrid, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar.
Duk a cikin lissafin har da Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace duka, a daidai lokacin da Liverpool ɗin take ci gaba da fafutuka na ganin ta kare kambunta a gasar cin kofin zakaru, ta kuma taka rawa a gasar ajin ko ta kare kambunta a gasar ajin Premier, ta kuma taka rawa a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. To ka dai ji yadda wasannin za su zo ƙwarai da gaske. Makonni 8 masu zuwa makonni ne masu matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, la'akari da irin waɗannan bayanan da muke ɗauke da su daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Gaskiya kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci in har suka samu suka tsira da wannan wurin da sakamako masu kyau a cikin waɗannan wasanni da Atletico Madrid, Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Manchester City, Brentford da Crystal Palace. Kaga wasanni 8 kenan. In suka samu nasara a biyar daga cikin su, suka yi kunnen doki uku, wala kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shikenan, daga nan kuma na san takahaye za su ta buga ala. Takahaye ne kawai za su yi ta taka suna haye ba. Amma wannan bullin ba an ce takahaye ne, kaga da ƙyar suka tsira ba. Su aka kusa taka ahaye su. Wallahi na ga maka abin da ya sai addu'a kawai, amma bari mu jira mu gani. Ta wani ɗan Liverpool da muka yi magana da shi ya ce shi sunansa wai wane ne, wallahi na manta. Yace wai Premier dole, nace Allah ya biya. Kalamansa sun burge ni cewa Premier dole. To shikenan, za mu jira mu gani. Amma fa a wannan hanyar da kuka ɗauka, mutumi na akwai damuwa, akwai damuwa gaskiya. Irin wannan abin ba za ku taɓa iya tabbata kuna haka ba. Ya kamata ku fito ne wani wasa ku taka rawa, ku nuna cewar Liverpool ɗin kakar da ta gabata ne muke gani masu riƙe wasanni, masu samun mamaye wasa, kamar yadda Ryan Gravenberch ya tallafa ƙungiyar kakar da ta gabata suka dinga samun nasarori a irin waɗannan wasannin. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Baba na ne mu nausa ƙasar Spaniya ne mu kammala ta koya ne. Bari mu je birnin Barcelona, su ma yanda suka samu nasarar jibgar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Valencia gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun taka rawar da shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick ya gamsu da abin da ya gani, ya kuma bayyana jin daɗin sa karar a fili. Dan sun samu nasarar jibgar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia da ci 5-0 ko ci 6-0 a wasan da suka fafata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Magana ta gaskiya shine wannan wasa shine irin wasar da mai horaswa Hansi Flick tuntuni ke ta bayani cewa abin da ke so ƙungiyar sa ta buga kenan. Karar a fili ta nuna na ga maka sun taka rawa. Kaga wannan wai a haka Fermin Lopez ɗin nan Chelsea ke so, ai wannan yafi ƙarfin Chelsea. Yaje Chelsea kuma yi ne a kai da Allah su daina wannan labarin, wallahi yafi ƙarfin Chelsea wannan yara. Kaga irin ƙwallon da yake ci ne, haba da Allah. Wannan ƙwallon da yake na farko fa na zazzallan zunzurutun da yanda ya buɗe jikinsa yaron yadda ki ƙwallon, nace ka yaron nan ya iya ball. Sai da ya sha ƙwallo na biyu nace a kai wannan Chelsea wasa suke ni dama. Yafi ƙarfin sa ai. A ya je Chelsea ya me ba wannan maganar dala dala ba wannan zancen gaskiya. A babu wannan zancen. Hansi Flick dama shi abin da yake so kenan. In kun kama abokan karawa ku niƙa su, in kun tashi kuka fara ci har sai kun gaji da cin su, shine abin da mai horo yake buƙata ko shakka babu. Ƴan wasan sa na gaba, ko in ce ƴan wasan da ya sanya ma a wannan kara gaba ki ɗaya, musamman waɗanda suka shigo daga benci, Rafinha da shi da Robert Lewandowski su ne suka jagoranci wannan tawaga ko shakka babu. Duk da Fermin Lopez shi ma ya ba da guduma muhimmiya a cikin wannan wasa, har ma da Marcus Rashford gabaki ɗaya duk sun nuna nagarta ko shakka babu. Amma a tarihi karo na farko a gasar cin kofin La Liga an samu ɗan wasa guda biyu wanda suka shigo daga benci wa ƙungiya guda ɗaya suka zira ƙwallaye biyu. Rafinha ya ci ƙwallo biyu, Rafa'i da hagunsa zazzafa. Shi ma Robert Lewandowski ya shigo ya zira ƙwallaye biyu daga wato benci kamar yadda bayanai suka tabbatar. To sun kafa sabon tarihi, babu ƙungiyar taɓa samun haka sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ni na ji mamaki da daga an fara wannan wasan ba tare da Rafinha ba. Na ga Roony Bardghji ne a cike da shi da Marcus Rashford, nake to menene faru? Sai ga bayanai da suka fito daga majiyoyi masu tushe na bayan fage suka ba da tabbacin cewa ai Rafinha yayi latti ne na zuwa wani ɗan takaitaccen atisaye da aka yi a ranar Lahadi kafin tunkarar wannan wasa. Ya makara, da ya makara shikenan Felix yake masa to ka makare abinci, ka makaro to ka makare abinci, tunda ka gangara to ka gangare. Sai suka gangarar da shi abinci kawai shikenan, abin da ya masa kenan. Amma kaga da ya shigo ya mai da martani, babban dan wasa wallahi shi yasa Rafinha yake burge. Rufa'i ba ruwansa, in dai za a saka ƙwallo a cikin fili zai nuna maka cewa tabbas shi gwaska ne. Wallahi riga zama jan wuya yanzu. Wannan ƙwarin gwiwar da ake buƙata babbar dan wasa ya zama da cewa yana ɗauke da shi, Rafinha ya riga ya samu wannan. Yana da wannan cikakken ƙwarin gwiwar, yana ganin a duk lokacin da ya shiga cikin filin wasa in dai akwai ƙwallo kawai zai ba da martani kuma zai ba da sakamako wannan ƙungiya. Shine abin da wannan ɗan wasa ke takawa Barcelona. Daga lokacin da suka siyo shi daga Leeds ba wanda ya tunanin zai zama hatsari ya gaba. Amma yanzu hagunsa zazzafa kawai sakamako take ka a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Yamal bai buga wasan ba, amma babu wanda ya damu ma, ba wanda ya buga hankali.
Hansi Flick ɗin karan kansa ba wani magana na magana akwai wanda suke ɗauke da girman kai, a wani yana buga wasa ba ɗan uwansa ba, wani yana buga ƙwallo dan kansa, babu wani maganan takaici, ba maganan wani ƙorafi ko na minti guda, komai ya tafi a daidai matakin da Flick yake buƙata da shi da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Gashi har da ɗan wasa, wato menene sunansa, Marc Bernal, ya da fagen daga a cikin wannan wasa, ko shakka babu ya murza wasansa karo na farko Barcelona bayan kwanaki 383 kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Gaskiya na taya shi murna, raunin gwiwan nan ba ƙaramin rauni ba ne ba, in ka samu raunin nan ka ji kada abin a taya ka murna ne. Marc Bernal ɗin nan akan idan ya samu rauni karawa da Rayo Vallecano, gashi yanzu Allah ya rufe asiri, ya samu kwanciyar hankali, ya kuma da fagen daga a cikin sassanin wannan ƙungiya. Maganan 'yan wasan baya ne shine inda hankali na fi karkata. Ana buga ƙwallon da yana ta kallon Surba suna cin ƙwallon su Marcus Rashford yana saro ƙwallo ana zura ta raga, gashi ma Fermin Lopez duk daga inda ya daga kansa ya kalli zare ɗirku ta kawai yake kuma tana shiga zare. Shi ma Robert Lewandowski ya shigo ya zura ƙwallo biyu masu kyau ko shakka babu a wannan kara. Amma inda na fi mai da hankali shine ɓangaren tsare baya. Kafin hutun da aka tafi na wasannin ƙasashe akwai ƙorafe-ƙorafe dangane da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Suna bari ana zira musu ƙwallo, amma kamar Flick ya gano inda matsalar take yanzu. Tun da ya haɗa ɗan wasa, menene sunansa, Gashiyan nan, eh ƙwarai ku da gaske, da shi da Pau Cubarsí kamar an samu mu'amala mai kyau a tsakaninsu kuma sun fahimci junansu ko shakka babu. Eric Garcia da shi da Pau Cubarsí ba kamar sun gane junansu a wannan karawan da na gani gaskiya. Wannan ya san lokacin da zai motsi, wannan ya san lokacin da zai tsaya, sun fahimci wannan abu na satar gida da mai horoson gabaki ɗaya ke so ai a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk da na ce wasa ɗaya ne, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia ne, amma kamar sun fara samun wannan mu'amala mai kyau ɗin a tsakaninsu a wannan wasa da suka fafata. Ai mun sani a harkokin shirme ne. A wasannin da ya buga na farko kaga yanayin yadda aka sha wahala, amma kamar Eric Garcia da shi da Cubarsí sun fara irin gano sirrin yanayin yadda abin yake da za su tafi da abin, tunda ka san Eric Garcia babba ne, yana iya jagorantar Pau Cubarsí a tafi. Na gane shi Cubarsí yanzu jagora ke buƙata wanda zai kama masa gogewa, ya zama na cewa sun cakuɗa gogewarsa da shi da kuma wato yarantar shi ɗan wasa Pau Cubarsí, sai ga an samu mafita a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kwarai ku da gaske ina ga abin da yake buƙata kenan, kuma kamar ya samu wannan abin tattare da Eric Garcia yanzu, kamar yadda tsohon ɗan wasan ƙungiyar Inigo Martinez suke ba su a wancan lokacin. Inigo ai mu masu kuɗi mun sai shi mu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Eh ƙwarai ku da gaske mu Al Nassr. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya gana da manema labarai. An tambaye shi ƙwarai da gaske dangane da guraben gabashin wani ɗan wasa ne zai fara murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a dukkan wasannin. Ya bayyana cewa a wannan mataki suna da 'yan wasan gaba da dama masu nagarta wanda kowa daga cikinsu yana iya fara wasan, kuma su za su yanke hukunci kafin tunkarar wasanni wanda suke ganin ya dace ya fara wasanni a ƙungiyar. Flick ya bayyana jin daɗin sa karar a fili dangane da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka. Yake har ma a mintuna 45 na biyu a wannan wasan sauye-sauye da 'yan wasan da ya sanyo cikin wannan wasa sun ba shi ainihin abin da yake buƙata kuma sun gamsar da shi. Ya ce dukkan 'yan wasan sun mai da hankali, sun taka rawa a mataki na wato 100% a wannan wasa, tunda ka sani dama mataki na wato kashi 50 da suka buga wasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ya damu wannan mai horaswa bayan jan kati biyu da aka ba su. Kwarai ko da gaske Flick ya bayyana cewa ƙwarai da gaske abin da yake son gani kenan kuma ya gan shi a wannan wasa. Hansi Flick ya bayyana cewar kakan da ta gabata ba su murza wasanni ba a ƙasar Ingila a gasar cin kofin zakaru, don haka abu ne mai kyau a gare su da yanzu haka za su dangana ƙasar Ingila domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a gasar cin kofin zakaru. Yace filin wasan sa yana da kyau, haka mai horo sun yi bayani. Nace kai ma Flick ma kamar bai taɓa zuwa Newcastle United, bai taɓa zuwa ba. Da lokacin da ya horar da Bayern Munich ba su taɓa zuwa filin wasan Newcastle sun buga gasar cin kofin zakaru. Lokacin Newcastle ba su fara zuwa gasar cin kofin zakaru haka haka kwashe kwashe ba. Eh ƙwarai ko da gaske, amma dai akwai gaji mai kyau ƙwarai da gaske a gaban Barcelona ranar Laraba mai zuwa karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United din a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ni na iya ƙoƙari na, sauran na bar wasu su ma su ɗora daga yadda na tsaya kawai. Mu karkare ta a sansanin Real Madrid. Kwamitin alƙalan wasa a ƙasar Sipaniya sun tabbatar da cewa akwai kuskure da aka tafka jan kati da aka ba ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Dean Huijsen karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sipaniya. Sun bayyana cewa kuskuren da aka samu shine alƙalin wasan da yake na'urar VR bai kira Gil Manzano ya ji ya kalli wannan abu da ya faru a na'urar VR ba, ya yanke wannan hukunci gabaki ɗaya. Yanzu ya tabbata cewa an dakatar da wannan alƙalin wasa da yake cikin ɗakin na'urar VR na wani ɗan lokaci wanda ba a bayyana lokacin ba, inda aka bayyana cewa ƙwarai da gaske za su ci gaba da bincike dangane da wannan lamari tare da ba da tabbaci kan ainihin abin da ya faru karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wato menene sunansu, Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga. An bayyana cewa a ranar Litinin ɗin ne ake sa ran cewa kwamitin za su yi zama na musamman domin ganin cewa sun ba da sharhi tare da cikakken bayani kan abin da ya faru, wato lamarin wannan ɗan wasa Dean Huijsen, su kuma warware kuskuren da alƙalin wasa tafka kan wannan hukunci gabaki ɗaya. Sabu muna nan ana ta bayani ana cewar jan kati ne, jan kati ne, jan kati ne, sai ga bayanin ya fito. Kwamitin alƙalan wasan sun ce ba jan kati ba ne, kuma kuskure aka tafka. Na ce to ni waye ni dan banza na nan na zauna ni ta bayani aka ce ai Madrid nake so. Yasa to gashi dai kwamitin kaji abin da suka ce. Ko yan kwamitin ba ina ga yan Madrid ne su ma gaskiya. Gaskiya yan Madrid ne, shi yasa suka goyi bayan Real Madrid akan wannan lamarin. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid za ta ɗauka ƙara dangane da wannan bayani na wato jan katin Dean Huijsen. Za su ɗauka ƙara domin ganin cewa an janye wasanni uku da ya kamata a ce ɗan wasan ya rasa sakamakon wannan jan kati da aka bashi. Ina ga maka magana ta gaskiya guda ɗaya shine ko irin wannan abun za ka iya kawo lokacin da aka ba da jan kati ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Amma mu muka ci za mu kawo wanda aka ba da katin gargaɗi Allah zai kai 10. Billahi lazi, dan kullum katin gargaɗi ake bayarwa irin wannan abun. Za a ce maka tazarar da ke tsakaninsa da zare, tazarar da ke tsakaninsa da nisan raga, tazarar da ke tsakaninsa da raga, kullum bayanin kenan. Wannan tazarar da ke ai ya kai ana maganan ya mita 40 saboda Allah mita 40. To yanzu ka ai kenan tunda mahukunta sun yi magana ma bayanin ma zancen banza ne. To shine dai Real Madrid ba su zo da wasa ba fa. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana ganin cewa ainihin abin da yasa ake mata wannan wulakanci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Suna ganin cewa Barcelona ne da wato rikicinta da yake kotu a halin yanzu da magana da ake na cewa tabbas a shekarun baya sun biya alƙalan wasa domin ganin cewa sun samu nasarori a wasanni kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san har yanzu wannan kesin yana kotu ba. Har yanzu wannan rikicin yana nan a kotu ana fafata. To Madrid tana ganin abin da yasa ake shuka mata wannan tsiya sakamakon wannan hukunci ne da har yanzu ba a yanke ba kan wannan lamarin. In yanzu Florentino Perez an bayyana cewa ya lashe takobin sai ya ga ƙarshen wannan ƙara ta kammala gabaki ɗaya. Kuma suna ganin cewa wannan abu da yake faruwa da su a gasar cin kofin La Liga, kurakuran da ake tafka a wasannin Real Madrid a cewar bayanan da gangan ake yin su. Abin da suka ce kenan, suka ce da gangan ake yin su. An shiryo su ne domin ganin cewa an kawo koma baya wannan ƙungiya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace to ko kuma Madrid yanzu kuna so ku saka abin ya wuce gona da iri, maganar gaskiya. A to shi ne ana lallaba ana ƙoƙari yadda za a yi a ga an wuce wajen, kuma kuna magana za a je a yi kaza da kaza da kaza, ana magana ba wasu ne suka tsaya domin ganin cewa an samu aikata irin waɗannan ababen. A to maganar gaskiya dai kenan. Ku dai ku shigar da ƙara kawai a bi muku haƙƙin ku shikenan, amma maganar ai ta wani waiwaye adon tafiya ana kwan gaba kwan baya ana ɗora laifin akan wani duk ba shi ba ne gaskiya. In ƙwarai ku da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan wannan hukunci a ranar Litinin da kuma wato yunƙuri na shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez kan ababen da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyarsa kan maganar hukunce-hukunce da alƙalan wasa suke yankewa akan wannan ƙungiya. Ko shakka babu ana iya koma ba a ce Madrid su ma sun tafi kuskure a wuri kaza, an yi kuskure a wuri kaza, sun ci riba, an yi kaza. Duk mun zauna mun yi bayani, ba abin da ba mu ci akan Madrid, har yaƙi mun yi rosa akan Madrid sun yi kaza. Ni ba ruwana, in lokacin ku zo in aka muku zan faɗa, in kun yi zan ba abin da ya dame ni, na ga maka ba abin da ya dame ni, kuma abin da na gani shi zan faɗa. Ni ba zan ga abin da ban gani ba, ba zan faɗi ka abin da ban gani ba. Abin da ido na gani mun shine yasa nake ga maka ni biyar ne ma ba tara ba balle in cika 10, ina shida ne ma, shida ma ban cika balle in ga 10. Yawwa, abin da na iya kawai shi zan yi. In ya ma shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Carlo Ancelotti, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ba da ba'asi a daidai lokacin da Jude Bellingham da shi da Eduardo Camavinga da Endrick gabaki ɗaya suka kama sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid, aka yi atisaye da su a shirye-shiryen tunkarar wasanni a gasar cin kofin zakaru. Gasar cin kofin zakaru za su murtsile da tsakiyar mako, ba kuskure ne ba, na san Carlo Ancelotti na faɗa. Shi ɗin ne za mu dubi kalamansa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙasar Brazil ya bayyana cewa kakan da ta gabata ta kasance kakan wasa ne mai cike da sarƙaƙiya da tunane-tunane daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya bayyana cewa ba su samu nasarori ta hanyar da suke buƙata ba sakamakon raunuka da dama na 'yan wasan baya da ƙungiyar ta Real Madrid ta fuskanta. Ya bayyana cewa raunukan su ne abin da suka sa ya fuskanci ƙalubale na ganin ya shirya tawaga mai ƙarfi da za ta goyi bayan abin da suke da shi na maganar nagartar 'yan wasa domin ganin cewa sun samu sakamako a wasanni kamar da mai horoson ya bayyana. Wato gashi dai yanzu kun sai 'yan wasan baya mun ga muku baban mai fura ya riga hango matsalar tuntuni, ku ka ku gyara kun ci a'a ya tafi kawai. Kuma dai dama maganar gaskiya shine ana son ci gaba a Madrid, dama tafiyarsa shine rufin asirin kowa. Kaga yanzu ya tafi an samu maslaha da rufin asiri da kwanciyar hankali, an ci gaba da buga wasanni kenan. Magana ya riga da ya kare, wallahi ba wani dogon zance.
Magana ce ana buƙatar ci gaba ne, shi an riga an bar shi a baya. Abin da ya dace da shi yanzu shi yake horar da ƙungiyar ƙasa, shine abin da ya dace da wannan mai horaswa gaskiya. Amma dai yanzu na ga abin da ya dace da ni bacci ne, bari in kwanta. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.